Matar Makaho, littafi na bakwai. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sabon sa da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu haɗi zuwa tashar kyama. Littafin Matar Makaho, littafi na bakwai. A littafin da ya gabata, littafi na shida, mun dakata ne da inda to Allah ya ba mu alkhairi. Amin suka amsa ita da Khadija, shi kan ma fita ya kama hanyar gida. Ina kwance amma ba bacci nake ba, kawai tunani kawai na faɗa, na yi zugum ga baki ɗaya, gari gaba ɗaya min zafi. Daidai lokacin ya shigo ƙofar, duk ya biya jike, dama jallabiya ce a jikinsa. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Harawa da Kalin yayi ya zare jallabiyarsa ya aje a cikin boket ɗin wanka. Ɗakin ya shigo daga mashi sai gajeren wando da sallama a bakinsa. Ina kwance cikin duhu don ma na kashe hasken wayana. Na ji buruntu ana ƙoƙarin shigowa ɗakin, don nisan ma ban ji sallama ba. Hasken wayata na kunna, mai zan gani? Yayan Khadija babu kaya. Murɗaɗɗen damtsen hannunsa na ci karo da shi waje. Ga faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwan gashi. Baƙi sitik kwance akan farar fatarsa, ƙafarsa farare tas, sai gashi ke kwance a lallausar fatar ƙafar tasa. Ai ban san lokacin da na ƙwala ihu ba, na dirƙo a saman gado. Na kama hanyar waje, don ni sai magani nake ma kamar ma babu wando a jikinsa, don a jike wandon yake tsabar birkita. Hanyar ƙofa na nufa, zan fita na bar masa ɗakin. Jin ihunta sai ya birkita shi. Ya ɗauka ko dai wani abun ne ya same ta, jin ihu take akai akai. Hakan ya sa ma ya gigice, shi ma ya fara neman hanyar ƙofa cikin lalube. Da ɗan saurinsa jin ita ma ƙofar ta nufa tana ihu har a lokacin. Ji kake ƙau sun garu da juna a ƙofa, daga shi ma har ita suka sake ihu a tare. Sai kawai dai suka kuma zubawa, ji kake tim sun faɗo. Wash ya ce jikinsa a ƙasan kafet ya zube. Bai farga ba yana ƙoƙarin miƙewa. Ya ji ta faɗa kansa, daga shi har ita ƙara suka sake sakawa, sai kuma suka yi shiru a tare. Ido na na ware, ji na a jikinsa cikin rawan jiki, duk na bi na rikice, na fara cikunkuyan miƙewa. Na ji ya saka hannuwa ya zagaye hips ɗina. Sosai ya ƙara matsowa da ni kusa da shi. Kai, me haka? Ka sake ni mana. Me ne na riƙe min? Sai kuma na yi shiru na kasa ƙarasawa. Cikin sanyin halinsa, ga jikinsa na wani irin rawa, jin mace a jikinsa a karon farko a tarihin rayuwarsa kenan. Ya ji mace a kwance a jikinsa. Menene? Me na riƙe miki? Ya tambaya yana yawo da fuskarsa a kafaɗata, yana neman fuskata. So yake ya haɗa fuskarsa da tawa. Wai ma, ina ruwanka da ni ne? Don Allah ni kam ka sake ni hai. Na ce cikin ihu. Jin muryar ta hakan ya tabbatar masa da inda saitin fuskar ta yake. Haɗa fuska yayi da tasa suna jin numfashin juna. Wai menene haka? Ba za ka bai bari ma ta karasa ba, na ji saukar lips nashi masu uban ɗumi akan nawa lips ɗin. Wani abu na ji ya tsargar mini tun daga tsakiyar kaina har ma farcen ƙafana. Cikin wani irin birkita na yunƙura zan bar jikinsa, zan miƙe, ji kawai na yi ya fisgo ni ga baki ɗaya na ya zube a kaina. Yana fisgo ni kawai na zube a kan shi. Cikin wani irin zafin nama da kuzari ya cafke lallausan bakinta cikin nasa, da wani irin zafi zafi yake tsotsa. Jin sai ƙoƙarin miƙewa take a jikin sai sa kafa ya haɗe kafarsa da nata. Daga ita har shi rawan jikinsu ƙara ƙaruwa yayi. Tashin hankali nake ciki wanda ba a saka masa rana. Kuka take yi sosai amma ba hali, hawaye ne kawai ke bin kumatunta, babu murya. Jin saukar hawayenta akan face nashi ya saka ya sassauta mata rikon da ya mata, a hankali ya zame bakinsa cikin nata. Ai da wani irin azababben sauri na miƙe cikin sauri sauri, tsalle ɗaya ta yi ta faɗa a ɗaki, ta tsaya a baranda. Duk sanyi da ake da ruwa da ake zugawa, na gwammaci mana kwana a waje da ta kwana a ɗakin. Na gwammaci mana kwana a waje da na kwana a ɗakin. Sumayya, Sumayya, yake ta kiranta cikin sarkewar murya, shi ma ya miƙe na laluɓa ya fito wajen. Ganin sa ya saka ni zabura, amma tunawa da na yi baya gari ya sa ma na tsaya na ƙi koda motsin kirki. Ina jin sa sai kira na yake yana laluɓa na a baranda. In ya zo laluɓar gefen da nake sai na matsa a gefe na koma inda ya laluɓa, ya ji babu ni, jiki na rawa. Jin bai ji ta ba, dan ma ƙarfin ruwan da ake bai bari ma ya ji ko da ɗan motsin ta ba, dan ma ruwan ake yi har da tsawa. Sauka ya a baranda yana laluɓa, ruwa na dukan shi yana zaga ƙofar, amma bai ji ta ba. Har a lokacin sashi ya taɓa jin sashin ya dinga dubawa, ya taɓa jin ƙofar a rufe yasa ya gane bata fita ba, tana na ƙofar. Dan Allah Sumayya ki kula ni ko zan ji hankali na ya kwanta, dan na san ma kina ji na kuma kina wani irin tausayin sa na ji ya kama ni. Cikin sanyin jiki da fargaba na ce gani nan a nan.
Ai da hanzarinsa ya nufi baranda, jikinsa yana jike cakaf da ruwa har yana ɗiga. Da gani ma gashin kansa da gemunsa gaba ɗaya sun bi sun jike, gashi sun ƙawata gwanin ban sha'awa. Da hanzari ya iso wajena a cikin ruwan, muryarsa na rawa ya fara magana. "Sumayya, please mu koma cikin ɗaki, kin ji? Ni dai ba zan kwana da kai ba a ɗaki ɗaya." Na ce ina kuka kamar ma ƙaramar yarinya. "Ki haƙuri, kin ji Sumayya, mu je mu kwanta. Allah ba zan miki komai ba, kin ji ko? Wallahi iya riƙe ki kaɗai zan yi. Wallahi ni dai ba zan shiga ba." Ina faɗa ina kuka. Ganin yana matsowa kusa da ni ya sa ma na ƙwala ƙara zan ruga cikin ruwa, na jima an yi sama da ni. Ɗauka ta yi, duk yadda ma take kuka, kukanta ma ƙin kula ta yi ma, sai ihu take tana ya sauke ta. Sosai ya riƙe ta gam a ƙirjinsa yana laluba har ma suka shiga ɗakin. Ya tura ƙofar da hannunsa ɗaya, ɗayan na riƙe da ita. A hankali yake laluba har ya isa bakin gado. A hankali ya haura saman gado ya kwantar da ita. A hankali ya lalubi blanket ya rufo mata. Ya sauka akan gadon cikin laluba ya shiga neman Ghana must go ɗin shi, kayansa, wani jallabiya da ya ɗauka a wanke tas, ya zura ya zame jiƙaƙƙen wandon jikinsa. Laluba ya fita waje ya ajiye a cikin kayansa jiƙaƙƙu da ya ajiye a bokati a baranda. Ni kam tun da ya sauke ni akan gado jikina yake ta rawa sosai, na ji wani irin tsoronsa daren nan. Zazzaɓi ne ma ya tashi sosai, nake jin kaina na sara mini. Gaba ɗaya tension ya biya kama ya kama ni, tension ya yi mini yawa. Dawowa ya yi kan kujera zai kwanta, amma ya ji bawo a saitin kujeran. Laluɓa ya yi, ya ji kujeran ma a jiƙe. Hakan ya tabbatar masa lallai kwano ya yi yoyo. Waje fita, kujeran da yake kwanciya da shi ya ɗauka, ya laluɓi kafet ya ajiye, ya kwanta ƙasan ɗakin. Wani irin sanyi ne ke shigarsa, don ma a lokacin bai ke samu abin rufuwa ba, amma dai bai da shi, kuma ma bai da ƙarfin gwiwar ma tambayar Sumayya, tunda dai ba ita ta yi niyyar, ba ita ta ƙaddara masa haka ba. Jin motsin yayan Khadija ya ƙi natsuwa, sai juyawa yake yi ga atishawa akai-akai, alama dai mura ce take ƙoƙarin kama shi. Wayar da na wance kalar da shi na ɗau, wayar da na wance kalar da shi na ɗauka, na haska inda nake jin motsinsa. Ganin sa na yi a kwance sai juyawa yake, alama da sanyi yake ji. Dan tausayi ya biya kama ni, sai kuma ma na tuna ma lokacin da bana da lafiya da shi da ƴar uwarsa su suka yi ta ɗawainiya da ni, amma yau shine na bar shi a kwance a ƙasa ga sanyi. Ni ina kwance a gado da bargo. Kamar ma ba zan yi magana ba, a hankali na ce, "Ka zo ka kwanta a gado, ka san dai nan akwai sanyi, kuma ma na ji kamar ma mura na son kama ka." Hankali ya miƙe ya soma laluɓa har ya iso bakin gadon cikin natsuwa, ya haura daidai ta bakin ya kwanta. Ni kam ina ƙarshen gado ta waje ta gefen jikin gini. Ganin dai bai taɓa blanket ba bare ma ya rufu, ya sa ma ni miƙe na ɗauko wani a wardrobe na je masa na aje masa, na wuce fili na na kwanta. Addu'ar bacci na shafa, na juya masa baya na yi kwanciya ta. Jinta ta aje masa blanket ya sa ya ɗauka ya laluɓa, shi ma addu'ar bacci yayi, ya lumshe idonsa, san ma baya jin bacci. Baccin gaba ɗaya ya ƙaurace masa, wani irin yanayi ne ya tsinci kansa da shi a ciki yau mai ban al'ajabi. Daga shi har ni babu wanda ya rintsa har ƙarfe 1 na dare. Kafin nan bacci ya ɗauke ni, shi kan ma ban san lokacin da ya bacci ba, yayi ko bai ba ban sani ba. Yau kam daga ni har shi sai kusan ƙarfe 6 muka yi sallan asuba. A daddafe dukkanin mu biyu din muka yi, da ciwo muka kwana, ga yunwa, don matan karyawa na da safe daga ni har shi ba mu sake saka komai a bakin mu ba. Muna idarwa gado muka koma muka sake kwanciya, don ma bacci ne ya cika mana ido na rashin mayi da wuri jiya. Jin yana matsowa kusa da ni yasa ni matsawa da sauri-sauri, ji kawai ne ya miƙe zaune, ya zura hannuwansa a saitin da nake, ya jawo ni duka jikinsa, hankali ya koma ya kwanta da ni a jikinsa. Yanzu kan ma ban ma nemi ƙwace jikina ba, saboda zazzaɓin da nake fama da shi ya ma ishe ni. A hankali na ce masa, "Wai me ke damun ka ne? Tun jiya ma kake ta taɓa ni." "Ni ma ban sani ba, haka kawai nake jin ina son kusanci da ke," ya faɗa muryarsa da dishe-dishe, don ma mura kama shi ta yi sosai, ga fuskarsa ta yi jajirma kamar ma ka taɓa jini ta fita. Ƙala ban ce masa ba, don ni kam jikina ne ya gama damuna. Shiru muka yi ga baki ɗayan mu har ma bacci ya ɗauke mu a haka. Sallama nake ji kamar ma muryar Khadija sama sama cikin bacci, sai kuma ma na ji kayan Khadija, sai na ji ma yayan Khadija ma na zame jikinsa a nawa. Buɗe ido ne wanda nake jin nauyinsa sosai ga zazzaɓi. Khadija kam ganin takalmin anti da na yayanta a bakin ƙofa, a bakin dakali, yasa ta juya za ta fita, amma dai tana mamakin har ƙarfe 10 na safe ma yayanta ma bai fita ba. Miƙewa Al'amin ɗin yayi fito a ɗakin, jin alaman ma mai sallamar na ƙoƙarin fita a sashin, kuma ya shaida muryan Khadija ne. "Wa alaikum salam Khadija, ya kina komawa kuma?" "La yaya, dama na ce bara na zo na duba anti, jiya kafar ta tun a hanya ma ya kumbura, amma dai ma babu komai, an jima zan dawo." "Saboda me?"
Na ga ba ku tashi ba yaya. A'a, ai gwara ma da kika zo, ni kan ma yanzu ma nake son ma fita na je na nemi yaro ya kira min ke. Lafiya kam ko yaya? Na ga fuskar ka ta kumbura, ta yi ja, ga murya a dashe. Dama sai da ma na tuna haka, wallahi ruwan jiyan nan ma ya ƙare a kanku. Ai ba ni kaɗai ba ne Khadija, antinki ma ba lafiya. Subhanallah, me ke damunta? Alama kafar ke ciwo. A'a Khadija, zazzaɓi ne. Me faru da ƙafarta ne da kike ta cewa ma yana ciwo? Ba komai, ka san jiya dai ba mu samu keke da wuri ba fa ko? Da ƙafafa muka dinga takawa. Lallai fa, ya ce yana dafe kanshi da ke sara mishi. Sannu yaya, sannu wallahi Khadija. To ka je ka kwanta mana, bara ma na gyara ƙofa. Khadija, antinki tun karyawan jiya fa bata ci komai ba. Zo ki karɓi ɗarin nan, ki sai madara na ₦50 da bombita na ₦50, akwai suga na jiya da safe da Lipton, ki haɗa mata ti mai zafi ko za ta iya sha. To yaya, kai fa? Khadija, haɗa mata kawai dai ta yi kayan shaye-shayen, ai ba zai isa ba. Zai isa mana yaya. To shikenan, ki haɗa har da ni ɗin to. To ɗakin ya shiga ya ɗau kuɗin ya miƙa wa Khadija, ya dawo ya kwanta tare da matsawa kusa da ni. Ni dai ina ji shiru kawai na yi. Ƙarfe 10:30 Khadija ta dafa mana shayi har da makwai ta soya, da yake ma jiya ma ya sai kayan miya na dare, ya zo ya samu dai ba mu dawo ba. Tana gama shiryawa kayan karin ta nufi ɗaki. A bakin ƙofa ta tsaya tana sallama, bata shigo ba. Miƙewa ya zauna a bakin gado, ya sauke fararen kafarsa a ƙasan kafet. Amsa mata ya haɗe da bata izini ta shigo. "Khadija, ki shigo mana," ya ce jin taƙi shiga. Da sallama a bakinta ta shigo ɗakin, aje kayan hannunta ta yi a can kan kafet za ta juya. "Khadija, ɗauki bab ɗin nan ki kan kujerun nan ki kai waje, ki zo ki jona fanka. Na ji kamar ma an kawo nefa ko? Ki juya shi saitin kujeran samun ya bushe ko?" "To yaya," ta ce tana ɗaukan bab ɗin ta yi waje da shi, zubar da ruwan ta yi farko. Ta ɗauki tsintsiya ta shigo ɗakin da tire da kayan karyawa, ta ɗauka ta ɗaura akan kujera ta share ɗakin. Ta ɗauki tsintsiya ta shigo ɗakin ta dire kayan karyawa, ta ɗauka ta ɗaura akan kujera ta share ɗakin. Fanka ta kunna, ta matso da kushin kusa da kujeran kamar ma yanda ya ce. Turarukan Umsat incense da ta gani a jere a kan miro ta ɗauka ta jona kaskon lantarki ta yi aiko, take ɗakin ya ɗauki ƙamshi mai daɗi. Khadija na fita ya taso ne a hankali, hannu ya sa yana laluɓata, ni kan ma sai matsawa nake, duk ba inda ma na ga hannunsa ma zai taɓa sai na ma matsa a gun. "Don Allah Sumayya, ki tsaya mana, kaina ciwo yake wallahi, ko motsawa ba na son yi, kina ta bani wahala," ya ce yana dafe kai. "To ni sai ka yi magana ne da hannu, ba za ka ma mini da baki ba, sai ka ta taɓa ni, ka ta taɓa ni, ni ba na son ka taɓa ni. Sorry, tashi ki je ki wanke bakin ki, ga breakfast nan Khadija ta haɗa mana," ya ce yana kwanciya. "To kai fa ba za ka wanke bakin naka ba ne kake kwanciya? Sai yayi wari ko?" Na ce masa babu ma alamar wasa. Murmushi ya har ma fararen haƙoran nasa masu tsananin kyau masu ga bayyana. "Aikin fi kowa sanin bakina na da wari ko? Tunda dai makin ma ɗanɗana jiya," ya faɗa muryarsa a shaƙe. "Oho maka dai," na ce jiki cikin jin haushi ma miƙewa ne ma a hankali ma na nufi ƙofa, shi ma miƙewa ya bi bayana. Ƙofa na bi da kallo tas. Khadija ta share saman, ta wanke ko ina, ga kaya da ta cicire ma igiya ma ta zube a boket. "Khadija, ki bar ɗaurayen nan don Allah. Daga ma kin wanke kwanuka ma ya isa, don Allah kin ji? Haba, ke ba kya gajiya da aiki ne?" "To anti," ta ce mini. Wanke baki muka yi muka koma ɗaki, abinci na jawo mana, ganin ma ta haɗa mana filet ɗaya, ga ti da kob nashin. Kwala mata kira ne, "Khadija, Khadija!" "Na'am anti." "Gani nan zuwa," ta ce tana shigowa ɗakin. "Je ki ɗauko wani cup ɗin da plate." "To," ta ce ta fita, sai ga ta da su. Ajiye min ta za ta fita. "Tsaya Khadija," na ce. Na zuba mata ti, na ibi kwai da ta soya mana na sa mata a plate ɗaya. Ita ma ɗauka ɗauka ki je ki ci, na san ma dafa ki kai ma baki ma ibi naki ba. Khadija, kullum ina gaya miki ma in kin girka abu ki rinka zuba naki, ki rinka zuba rabonki, kin ji ko? Kin ma manta nan ma gidanku ne? "To anti," ta ce tana karɓan plate ɗin da cup ɗin ta yi waje. Bismillah na masa, ya matso ya saka hannu a kaɗan ma na ci. Na ji ma ya ishe ni don ma bakina babu daɗi san ma ti kawai dai na shanye duka. Ko ajiye ko ma ban yi ba, wani irin amai ya tasar mini, da gudu gudu na fita waje na rinka sheƙa amai sosai. Miƙewa ya bi bayana daga shi ma har Khadija. Sai sannu ma suke yi mini, miƙa min ruwa ta yi, na wanke bakina na koma ɗaki. Duk kwanciya muka yi don ma shi ma ba zai ma iya fita waje ba wajen sana'a, gaba ɗaya bai da lafiya. Misalin ƙarfe 1 na rana ana kiraye kirayen sallan azahar ya miƙe ya fita. Wanka ya a daddafe nufi waje, zai je kemis a Jambusco ko ma zai bashi bashin magani ko Ko iya Sumayya ma kawai ma in ma zai samu a bata ya gode Allah. Duk da ya san halin Inyamurin ma, da ƙyar ma ya bashi ma bashi ɗin. Yana fita ni da ƙyar ma ya bashi bashi ɗin. Yana fita ni ma na miƙe ina jin jiri, na fito waje ina ji ana kira-kirayen sallah. Khadija na samu ma ta wanke mana kayan mu da ya jike jiya, tana kicin wani irin. Yana fita ni ma miƙewa ne ina jin jiri ma na fito waje jin ana kira-kirayen sallah. Khadija na samu ta wanke mana kayan mu da ya jike jiya, tana kicin wani aikin kuma take. Khadija, wai ma me yasa ma ba kya ji ne? Na ce miki ki bar aikin haka. Ke kullum kika zo guna ba kya da abun yi sai aiki? To anti, in ma ban yi miki ba wa zan mama? Ba lafiya ba ne da ke. Ga ƙofa ma ko abinci ma da za ku ci ma fa ba za ki iya girkawa ba. To anti, in ma ban muku aiki ba to wa zan ma? In kuma ban muku aiki ba to wa zai muku eh? A gaskiya ban san ma da me zan saka ma Khadija ba. Allah ne kawai dai zai biya yarinyar nan. Na gode Khadija, Allah ya bar mu tare, ya nuna mini aurenki in ban mutu ba. Aha, na ce ina dariya. Kai anti, ta rufe fuska wai alama ita ta ji kunya. Yana fita gida masallaci ya shiga, ana idar da sallah ya nufi kemis ɗin Jambusco. Yana isa sanin ma ba musulmi ba ne yasa ya ce masa excuse? Yes, wane ne? Ni ne Jambusco. Ya bashi amsa da yake Inyamurin ya daɗe ma a Jalingo yana jin Hausa sosai. Wai makaho kai ne a nan yau kuma? Eh wallahi madam ce ba lafiya, zazzaɓi ke damunta. Bai bari ya karasa ba ma ya ce kai ma ai har da ma kai baka gama muryanka ba, ga fuskar ka ma yayi ja, ido ma ya kumbura, kana mura. Eh har da ciwon kai ma, shi yasa ma na zo wajen ka ma ka taimaka ka ban bashin magani. In na dan ji sauƙi ma zuwa anjima ma zan fito, in Allah ya sa ma na samu kasuwa sai na biya ka. Ya faɗa cikin zulumi don ma shi kansa ma Allah yana gani. Kwata-kwata ma baya so roƙo ko bashi, amma ya zai yi, ba zai iya zuba ido ma ya kalli 'yar mutane babu lafiya ya bar ta haka ba. Shi kansa ma sai da lafiyar zai nemi abinci, in babu lafiya ba zai iya fita neman abinci ba. Shine ke gaskiya makaho ni ba zan iya baka bashi ba turu. Habba Jambusco, ka duba dai please, insha Allah zan biya ka. Okay shikenan, na nawa kake so? Ni ko na nawa ma ka bani yanda ma ka ga ya dace. Okay zan baka na 300, kai na 150, madam na 150, kaga kuɗi na 300 kenan. Na gode sosai. No problem. Maganin ya bashi da nata ya kama hanyar gida. Ni kan wanka ne sallah na kwanta. Duk yadda ma Khadija ta yi nacin na ci abinci da ta dafa da rana na kasa. Ita ma ta gama aikace aikacenta ta shiga ɗaki. Anti, ya jikin naki dai? Da sauƙi Khadija. To Allah ya ƙara sauƙi, bara ma na tafi anti. Ko kina da wani aikin da zan yi miki? Khadija, bana da aikin komai, ki je ki huta ke ma. To anti, ta ce tana ƙoƙarin fita a ɗakin. Khadija, ki ɗauki kula ki zuba abinci a ciki ki tafi da shi gida, kin ji? To anti. Khadija kicin ta shiga ta ibi abinci kazar. Ta ibi abinci kamar yadda antin ta ce, ta kama hanyar waje za ta fita. A ƙofar gida suka haɗuwa da yayan nata zai shigo gidan. Yaya, baka da lafiya ma kake yawo? Khadija, kemis fa na je fa, ba yawo na tafi ba. Na je nema mana magani, yaushe ma na fara wasa da ke ne kan. Ha, sorry to. Ni dai zan wuce yaya, Allah ya yaye muku. Amma Khadija ki gaida goggo, sannu da aiki ko? To yaya za ta ji? Cikin gida ya wuce, a hankali yake tafiyan. Gaskiyar mutuwar innon nan ta shiga jikin 'yan gidansu, yanzu kam shiru kake ji babu hayaniya. Da sallama ya shigo ɗakin. Assalamu alaikum. Amsa masa ne. Wa alaikum salam. Ya jikin dai? Da sauƙi. To ga maganin nan, amma ya kamata dai ki samu ki ɗan ci abinci kafin ki sha, kin ji? Wallahi bana jin daɗin baki na sam. Haka dai zaki daure ki ci, kin ji? To na ce ina miƙewa. Fita na yi waje. Kicin na shiga na ɗau kulan da Khadija ma ta ce ta saka mana abinci na buɗe. Duka shinkafa da wake ne kuma da ɗan yawa ma ta dafa, har da ma na dare kenan. Ɗiba ne na zuzzuba a filet guda biyu, na saka cokali na ɗauka ne a hankali ina taka kafata da ke ciwo har ma yanzu. Na shiga ɗakin na aje abinci, na buɗe fridge na tsiyaye ruwa wanda na sanya na randa da yake zubawa a roba. Na saka a fridge don yanzu kan ma ko fiye wata ma bana da kuɗin siya, ballantana ma har na sa drinks. Kawai dai ga freezer ɗin ina zuba ruwa ne a ciki. Ruwa na tsiyaye a kwaf inda na jere a saman tire akan fridge don ma irin haka. Ruwa na ɗiba na dawo na zauna, tura masa nasa nashi na ya haɗe ma da masa bismillah na ce ya ci. Hannu Al'amin ya saka ya fara cin abincinsa don shi yana ɗaya daga cikin irin mutanen nan ne da ciwo baya hana su cin abinci. Ni kan tsakura ne na aje shukin ruwan. Ni kan tsakura ne na aje cokalin ruwan. Randa mai ɗumi na ɗibo na sha maganin a randa na ɗebo mai ɗumi don na ce dai ba zan sha magani da ruwan sanyi ba. Har kin ƙoshi kenan Sumayya? Na ce maka bakina babu daɗi fa, amai zan yi idan na ce zan ci abincin nan. Allah ko cokali ne na ce zan ƙara abincin nan amai zan yi. Yana gama cin abincin ya miƙe tattara kwanukan ya kai kicin, dawowa ya yi da ruwan randa ya sha magani, miƙewa ya zai sake fita. Ina za ka je kuma? Zan ɗan fita ne.
Zuwa ina? Zan je wajen sana'a ne. A'a, baka da lafiya kuma zaka fita ka je ka zauna a rana? In rana ya isa wajen bairo na koma jikin shagon Haladu zan yi na zauna. Zirga-zirgar fa magani fa ka shafa kai dai fa, bari dai idan rana da idan ya ɗan lafa ka ji sauƙin jikin naka sai ka fita, amma a halin da ake ciki kar ka yadda ka fita. Oke to, ya ce ya lalubi filo ya jefa a ƙasan kafet ya kwanta. Dukan mu bacci muka koma saboda maganin mura da muka sha a tare. Kiran la'asar shi ya tashe mu, alhamdulillah daga ni har shi jikin namu ya samu sauƙi. Fita ya alwala ya wuce masallaci, ni ma sallah ne na wuce kicin, jin zazzaɓi na ya sauka sosai, ruwa na ɗaura a wuta yana zafi, na surka a bab, na zuba sat, na tsoma kafata a ciki sosai, na gasa kafar, na ji ta dama dama sosai. Kayan da Khadija ta wanke mana na naɗe na kai wardrobe, har da ma na sa TV na kunna ina kallo, sai na maida hankali na akan TV dan ma bana da aikin da zan yi komai. Khadija ta riga ta yi min shi, babu abun da ya saura. Al'amin daga masallaci bai baro bairon mangoronsa ya wuce je ya buɗe buhun da yake rufewa. Cikin hukuncin Allah sai ya cinikin ₦100. Jin ana kiran magariba ya sa ya rufe. Masallaci ya sake shiga, ana idar da sallah shagon Jambusko ya wuce. Sosai ya bashi haƙuri, ya bashi 100 da ya yi cinikin akan gobe in Allah ya kai mu zai bashi sauran. Ganin cika alƙawarin Al'amin ya sa Jambusko ya karɓi 100n. Gida ya dawo lokacin nema sosai na ji sauƙi jikina, ina zaune a waje kan dadduma don ma yau ma an ɗauki nefa daga kiran magariba ma gashi ma zafi kuma ake kamar me. Shigowa ya jin motsi na akan dadduma, shi ma lalubar dadduma ya zauna a hankali. Daga tafiya sallah sai yanzu kuka idar kenan ko? Na tambaye shi. A'a, na je na buɗe mangwaro ne. Kina yayi sauƙi kenan. Alhamdulillah, gaskiya ni kam ne na ji sauƙi. Baki ji murya na ma ya fita ba. Dama Jambusko kan ma in dai ma ya haɗa ma mutum magani irin na ƙananuwan ciwo wukan nan, ƙananukan ciwukan nan haka ana jin sauƙi cikin hukuncin Ubangiji. Gaskiya ne, ni ma alhamdulillah zazzaɓin fa gaba ɗaya ya sauka. Allah ya ƙara sauwaƙe mana. Amin. Bara na da kawo maka abinci ko? Ka san ma Khadija dafawa fa fa da yawa fa, yar albarka. To ya ce, ni kan tashi ne na ibo mana abinci, kuma dukan mu ma babu laifi mun ci da yawa. Ko na ce ma da yawa, dan ma shi kan ma bai ji sauƙi ba, ci kawai yake abunsa. Ko in ce ba wai ya daina ci ba, ɗazun ma ya ce. Yau a wajen muka kwana dukkaninmu, washe gari da ƙarfin jiki muka tashi, alhamdulillahi, Allah abun godiya. Da safe da kaina na kintsa ƙofa, amma fa ba ma da abincin karyawa, ko sisi bai kwana da shi ba. Fita yayi waje ko Allah zai sanya ya samo mana abin cefa ne. Al'amin kan ma duka buga-bugansa bai samu ba. Bai samu komai ba har ma ƙarfe 9, amma shiru, ba wanda ma ya sayi mangoro bare ma ya samu na cefa ne. Duk ya biya shiga damuwa sosai na rashin ma kuɗi da zai sayi kayan miya, sannan ma bai son karɓan bashi a shagunan 'yan unguwa don ma har ma sun saka masa ido. Duk da dama dai ba ba sa bashin ma suke ba, bare ma su ce ma baya biya, amma har ya kai idan ma suka gansa yana tunkarar shagunan su sai sun kama gulmarsa, a tunaninsu ya zo tambayan bashi ne. Ganin har ƙarfe 9:30 bai dawo ba yasa na miƙe na dafa mana indomi guda biyu, na soya mana da kwai da mai, ko albasa ma babu bare kuma tarugu. Ina sauke indomi din na juye masa rabonsa a kula, ibawa na sa nawa a plate, na koma kan dadduma na zauna, na tasa indomi a gaba, cokali na saka na ɗiba a hankali zan kai bakina, ban san lokacin da wani irin kuka ya taso mini ba. Lallai duniya abun tsoro ne, tabbas rufin asirin da Allah ya maka tabbas zai jarabce ka don gwada imaninka. A da ko da sunan wasa ban taɓa tunanin akwai ran da zai zo na sha ruwan masu ruwa ba, bare ma wai ruwan rijiya. Yau abun da nake ci a da ko mai gadin gidanmu ba zai ci wannan ba. Hawaye na na share, na kai indomi baki na, cusawa kawai nake, amma ba wai dan ina jin daɗin sa ba, dan ma har na gaji ma da indomi. Taliya, shinkafa, makaroni su kenan, su ne abincin a gidan nan. Tunda na auri yayan Khadija su ne abincin cina. Al'amin kam yana zaune a ƙofar gida, har ma yanzu san ma ya kasa shiga ciki saboda bai san ma mai zai ce mata ba. Ni kam ina gama cin abinci na tattara kwanuka, daidai lokacin aka kawo nefa a ɗaki. Na shiga TV na kunna, na kamo Kung Fu Channel. Ana wani fim mai daɗi sosai, na ba da hankali a kai. A da san ma ban damu da TV ba, amma yanzu ƙarfe 1, yanzu ƙarfi da yaji na zama 'yar kallo. Waya da laptop kam duk na kashe su na aje, tunda ko kuɗin data ma bana da shi, ballantana kuma na fara tunanin cewa zan sanya na kira. Khadija ce take tahowa gidan yayanta, tun daga nesa ta hango shi zaune a ɗakin a bakin ƙofar dakalin ƙofar gida. Assalamu alaikum yayana na kaina. Wa alaikum salam Khadija, goggo ke ne? Khadijan goggo ke ce? Eh yaya, ina kwana? Lafiya lau. Alhamdulillah, ya gida? Alhamdulillah. Ya jikinku da anti duka?
A da sauƙi sosai wallahi Khadija. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Amma yaya kake zaune a ƙofar gida, ko dai ba za ka buɗe ba ne? Ƙarfe 10 fa da minti 43 fa yanzu. Ko jikin dai bai ƙwari ba ne? Lafiya ƙalau Khadija. Shiru kawai ta masa, amma ita karan kanta ta san akwai abin da ke damunsa, ɓoye mata kawai yake. To yaya, bara na shiga ciki, na kawo anti kulanta ne dama. Kuma na faɗa maka zan je Fulani dance na auren Asma'u, Asma'un, Asama'un, Asama'un, Asama'unsa, Asama'un shi ne ko Asama'un, Asama'inka aminci. Oho dai, she na dage na faɗa. To yaya, bara na shiga ciki, na kawo ma anti kulanta ne dama. Kuma fa na faɗa maka zan je Fulani dance na auren Asma'u Inka. To Khadija, a ina ne ma za a yi program ɗin? Yaya, a Muri Hotel ne. Gaskiya Khadija, ba na son kina zuwa ire-iren wajajen bukukuwan shirmen nan fa. Ki dai bari dai walima dai sai ki je ki. Haba yaya, wallahi babu abun da zai faru, kuma ma ka san ma yanzu ana saka ma 'yan sanda a gate, bare ma auren Asma'u ba kowa ne ma za a bari ya shiga ba. Gaskiya Khadija, ba na son zuwa irin wannan program ɗin, amma tunda kin nace, Allah ya dawo da ke lafiya. A'a, na fasa zuwa tunda dai baka so, ta faɗa, amma fuskar ta babu walwala don ta san tana son zuwa. Asma'u ce fa ƙawa ta farko da ta taɓa gayyatar ta biki. San ma ƙawayenta ba sa son saka ta a ƙawance saboda ma sun san ba anko za ta saya ba, amma Asma'u bata damu ba, a hakan da ta gayyace ta ta shigo ƙawancen aurenta.